Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina gaida kowa da kowa da ke cikin wannan gida. Farkon namba, tsakiyar namba, ƙarshen namba, ina gaida kowa da kowa daga kan manyan shehunanmu da malumanmu da ɗalibai iri na masu neman ilimi. Ina gaida kowa da kowa. Yau watan Turawa, yau mun waye gari da yau Juma'a na farko zan ce. Tauraron abin nan Zahara ita take ɗali'i a yau, yau Juma'a. Muna yau Juma'a yanzu a watan Turawa March tana da kwana 3 shekaransu ta 2023. Mu kuma a Arabiya yau muna da kwana Sha'aban yau kwananta 11 in ba na kuskure ba. A wani gun wasu gun kuma suke da kwana 12 ko kuma a ce 9 wai ko kuma a ce 10 a gun wasu. To a misalce dai zan ɗan fitar da wata ƙasa ne da na buga ma na Juma'a. Kun san kowa da inda suke fitar da nasu. To ga nawa nan na buga, in ma akwai kuskure a iya gyara min. Ina gaida kowa da kowa kuma. A yi afuwa da yau Sha'aban kwananta 11 hijira na Annabi, yau muna da kwana 1444. Daga watan ɗaya Safar, daga watan Almuharram zuwa yau na Sha'aban, yau muna da kwana 217 insha Allah, kuma zan fitar da su a sannu a bi ni a hankali in Allah da ina muku fatan alkhairi. To bismillah, wannan dai ita ce sadaran Juma'a, shine za ce ahaja'ahu, wasu su ce anaja'ahu. To ga dai kwana kuma a ƙasa kwana 212 ma'ana tun daga Almuharram zuwa yau. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yau in an haɗa uku da biyu ya zama biyar, ga biyar ga ɗaya ya zama shida, wannan ga bakwai ga ɗaya ya zama takwas. Ina ga haka yake ba kuskure ko? Sai mu ce zazaɗa mu fitar da Juma'a kenan. Kun san kowa da nasu hanya. Jaza'a kum, ga biyu ga tara ya zama 11, nan ya zama biyar. Baita kalbaita nan, nan sifili, nan za mu sa masa takwas, sai mu ce zahawa nu. Madalla, nan kuma ɗaya ne, sai mu ce zai'un. To kun ga gashi nan ya fita baita kalbaitin, aka ce bakwai ta ci a takwas, ma'ana na saman nan ta ci a takwas ta bar ɗaya. Yau Juma'a yau ɗaya kenan insha Allahu. To bari mu je mu zuba wa ɗaya insha Allahu. Ina ga wannan ita ce wa ɗaya kwana 196 da Annabi ya cikin kogon Hira, ya haɗu da shida ya zama shida, ya haɗu da biyar ya zama shida, ga shida ga tara ya zama 15. Ɗayan sai mu da cikin shirin nan ya zama bakwai kenan insha Allah. Ga shida ga takwas in an haɗa ina ga 14 kenan Allah ya yarda. Ɗayan za a sa shi a cikin biyar ɗin nan ya zama shida. Madalla. Sai mu ce fakku, wannan kan ya cinye ya zo nan. Madalla, wannan kuma tara. Sai mu ce zaɗaja su. Kun ga baita kalbaita saboda in uku ta ci a huɗu ta bar ɗaya, yau Juma'a kenan. Madalla. To Juma'a dai ta fita in Allah da yanzu kuma za mu sa sadaran yuniyar. Eh, za mu sa na yuniyar watan Turawa kenan. To wasu da suke da ke sa mu muna sa ɗaya wai huɗu ɗaya bakwai ɗaya ɗaya biyar, shine da ya za'ahu kenan, da ya za'ahu in Allah ya yarda. Wasu kuma suna sa biyar ne anan su ce ha'aya za'u ko naya za'ahu. To yanzu dai a gurguje dai saboda ba lokaci bari mu shigar da shi mu gani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nan ya cinye, nan ma ya cinye sifili, nan ma ya cinye sifili, nan ma ya cinye ya zama sifili insha Allahu. To nan ɗaya za ta ci a cikin shida ta bar biyar. A cikin biyar za mu sake ɗauko ɗaya ta bar huɗu. Za mu kawo ta bayan huɗun nan ta ci a huɗu ta bar shida. Huɗu ta ci a 10 ta bar shida ko? Sai mu sa, kun gan an shigar da shi nan zai tashi ya zama nan. Ga shida ga huɗu 10 kenan. Madalla. In an shigar da shi mun samu nawa? 50 daidai. 50 daidai watan Turawa kenan da ta yi daga watansu na ɗaya zuwa yau kenan ko? Za mu ce dai su ɗan yi ko da ce sai mun shigar da wanmu zai bada abin da ake so. To a yanzu ya fita muna da 50 daidai. To ina so mu ce za mu shigar da kwana 50 daidai kenan watan Turawa. To za mu fitar da burjin da rana take ciki insha Allahu. Za mu ƙara 10 17 wasu suke ƙara. To amma ni ka san kowa da inda yake fitarwa, sai aka ce mini 16. Za mu shigar da wannan ciki ya zama 60. Wannan idan muka shigar da shi ya zama shida. Sittu wa sittuna kenan ko? Eh, ina gani sittu wa sittuna kenan. Madalla. Tun da ya fita sittu wa sittuna za mu raba da 30. Yanzu rana tana cikin jadayu dalu hutu, rana tana cikin hutu ai. To yanzu an ci wata burji biyu kenan. Shine za mu ce bajau ya zama baita kalbaiti.
Shi kan ya tashi. Za mu sake duka da wannan bajau, ga shida ga shida, 12. To kun ga ina ganin a cikin hutu dai yau rana tana da kwana 14 insha Allah, kwananta 14 yau in Allah yadda. Wai kwananta 12, afuwa, kwana 12 muke da shi yau insha Allah a cikin tafiyan rana a cikin wannan lokaci. Tana cikin hutu yau, tana da kwana 12. Hutu ko ina gani ai ma'i ce ko in ba na kuskure. To yau kwananta 12 in Allah ya yarda. A nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo namu, amma bari a fitar da fasali da muke ciki na yanzu insha Allahu. Za mu fitar da fasali da muke ciki yanzu. Yanzu muna da kwana 50 daman ɗazu muka ce ko. To bari mu sa wanmu, wannan ya zama 90, wannan shida. To za mu raba shi da 13, tunda kowane fasali kwana 13 uku tauraro suke yi. To sai mu ce zai'u, wannan fa jaza'a kun, ga bakwai ga biyu ya zama tara, baiti kalbaiti ya cinye. Shida ta ci a ɗaya, ɗaya ta ci a shida, ta bar biyar. To tunda ta bar biyar ko ina ga ƴan uwa ne muku fata kai, kun ga ta nuna biyar kenan. To yau fasalin bazara da shigan mu bazara yau muna da kwana 5, za mu ƙara ayyamai ne shida, bakwai kenan. To kun gani, amma asalin tasalisi hanya inda yake kwana da shigan mu bazara yau kwana 5. To amma tunda a nan ta nuna ta an ƙara ayyamai ne ya zama bakwai. To amma dai mu a hanyar namu mukan cewa yau tana da kwana 5 da shigan bazara kenan. Sunan tauraron su ne wai ake kira da menene, kun san abubuwan da yawa dai. Wallahi ko tauraron bazaran nan. Amma masana hisabi, wanda ke hisabi ko ya sani kuma ya gani. To ina muku fatan alkhairi insha Allahu in Allah yadda. Minti ɗaya. Yawwa, insha Allahu ina muku fatan alkhairi. Eh, in Allah ya yadda. Na manta dai shi wannan tauraron da muke cikin, sai na duba takarda littafi na gani. A nan za mu kawo ƙarshen bidiyon, ina muku kowa fatan alkhairi. Naku mai magana Adam Sani cikin garin Mutum Biyu, Gassol Local Government, Taraba State. Ina ma kowa fatan alkhairi. Na gode. Haza wassalam.